أعوذ بالله السميع العليم وبه نستعين، والصلاة والسلام على محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Masu kallonmu masu girma, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri naku na Fiyayyen Halitta. Kamar kullum muna tare da babban bakonmu Hujjatul Islami wal Muslimin Sheikh Yusuf Judi, wanda shirin ku ne da tashar ku Alwilaya TV Hausa take ɗaukar nauyin kawo muku a kowane lokaci. Muna tattaunawa ne akan maudu'in ma'aiki mai tsira da aminci sallallahu alaihi wa alihi wasallam da kariyar kai. Muna fatan kasancewa ku tare da mu insha Allah har zuwa ƙarshen wannan shiri naku na yau. Akarmakumullah, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam, Malam Shamsu.
Muna muku barka da zuwa a wannan mahalli na kuma albarka.
To barka ka dai, Malam Shamsu.
Gafarta malam, a zaman da ya gabata kun fara magana akan abin da ya shafi shi wannan maudu'i din na ma'aiki mai tsira da aminci da kariyar kai. Kuna bayyana ayoyin Alkur'ani da suka yi magana akan wato kariyan kai da Allah ta'ala ya ma manzo sallallahu alaihi wa sallam umarni a kai na ya tunkuɗe wato harin makiya da abin da ke da alaƙa da wannan. Insha Allah su malam za su yi ɗora masu kallon ma inda suka tsaya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأولين والآخرين محمد وآله الطيبين الطاهرين.
اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم.
وآل محمد وعجل فرجهم. Yan uwa, assalamu alaikum. Malam Shamsu, kamar yadda kuka ambata, muna ƙoƙari ne mu shiga bahasi akan abin da yake da alaƙa da jihadin ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi, wanda muka ce tubali na asasi. Muna so mu yi bahasi yadda ya kyauta da dacewa. Muna da buƙatar mu fara da Alƙur'ani mai girma, wanda duk wani abu da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam zai tashi a kan shi, so wani abu ne da yana da alaƙa da Alkur'ani mai girma. Wannan ne zai ba mu ƙa'ida na abubuwan da aka ambata a tarihi, ko kuma abin da nan da can wasu da sunan karatu, wasu kuma da sunan rashin sani suke yaɗawa da sunan jihadin ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya zama mun iya samar da ƙa'ida ta tankaɗe da rairaya wanda zai taimaka mana gurin raba tsaba da tsakuwa da kuma zare da abawa. Akwai abubuwan da suna da mahimmancin gasken gaske da na faɗe su a baya, wanda ba laifi ya zama na ƙara maimaitawa, saboda wasu abubuwa ne da suna da tubali na asasi, su ne tubali na asasi a wannan rayuwar da muke ciki. Ba iya kawai akan bahasinmu ba, la rayuwarmu ta yau da kullum suna da ta'asiri, musamman ma da ya zama ina ƙoƙari ya zama ba majarradin muna karanta sira da tarihin ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba ne, ta yanda bai da wata radawa Abin da muke da yake da gankata da rayuwarmu ba.
alaƙa da rayuwarmu.
Ina ƙoƙari ya zama cewa na faɗi abubuwan da a yanzu ma a wannan rayuwar da muke suna da rawa da suke taka. Wani lokaci ya zama kai tsaye na fito na faɗa, wani lokaci kuma in yi ishara da sunan tilkal amsal na da rubu halin nasu. Mun yi ishara da nuni da cewa musamman in ka kalli rayuwar Malam Bahaushe, ɗaya daga cikin abin da za ka iya cewa yana ci mana tuwo a ƙwarya shine wasu abubuwan da sunan addini an yi musu fassara bai-bai, wanda kuma har yau mutane suna kafara ɗin wannan fassarar bai-bai. Ma'al asafi shadid, ba a ma gane fassarar wani lokaci bai-bai ba ne, wanda yana da buƙatar mu yi la'akari ya zuwa ga wannan hakika ɗin, wanda ma al'asafi shadid wani lokaci za ka ga har da mai riko da makaranta Ahlul Baita alaikum salam a gurinmu, wani lokaci sai ka tarar da shi yana magana.
Ko ya sani ko bai sani ba, da ta yi kama da karatun da aka yi baibai, wanda kuma shi bai kamata a ce ya yi wannan magana baibai ba. Shi ɗaya daga cikin abin da yake waƙi'i ne da waƙi'iya, real ne da reality, imani da shi ko rashin imani da shi ba zai canza shi ba. Sai dai shi wanda ya yi imanin zai zama ya iya haƙƙaƙa wani abu a rayuwar nan. Wanda kuma bai yi imani ba zai ci gaba da menene kafarar rashin imanin shi. Amma wani abu ne yarda da shi ko rashin yarda da shi baya canza shi. Waƙi'i ne da waƙi'iya, real ne da reality. Shine cewa Allah Subhanahu wa Ta'ala ya faɗa duniyan nan gidan jarabawa ne, wanda dukkan al'ummar musulmi suna faɗa. La bahasi shine jarabawa da wace ma'ana?
Na'am.
Da dukkan ayoyin Alkur'ani ne, dukkan al'ummar musulmi suna faɗa cewa an halicci ɗan adam ne a wannan duniya ɗin saboda a jaraba shi. Kuma wannan jarabawar da Allah Subhanahu wa Ta'ala zai yi ma ɗan adam wani abu ne da bai toge kowa a ciki ba, wani abu ne da ya shafi kowa da kowa.
Na'am.
Da daraja ta farko a gurin Allah Subhanahu wa Ta'ala, ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi, da wulaƙantacce na ƙarshe wanda ya fi kowa taɓewa, da bawan Allah da fajiri, da namiji da mace da babba da kowa da kowa yana cikin wannan duniya ɗin, wacce kuma gidan jarabawa ce.
Na'am.
Mun yaren Imam Ali alaihi salam yake cewa: jahizu, ku shirya, faqad nuditum bir rahil. An kira ku ya zuwa ga ku kama hanya. Wannan ma damar ka samu kanka a wannan duniya ɗin, to ka shiga cikin ƙa'idar jarabawa.
Na'am.
Wannan yasa ayoyin Alkur'ani Allah Subhanahu wa Ta'ala ƙarara ya bayyana: alladhi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amalan. Allah yana so ya jaraba ku ne, amma ya ga wane ne zai yi aiki mai kyau. Ba Allah yana so ya zo a yi aiki mai yawa ba ne
Na'am.
wanda ba tare da kyau ba. La, yana so mizani da ma'auni da abin da Allah Subhanahu wa Ta'ala yake nema a gurin ɗan adam ahsanu amalan ne. In ya zama zai iya ahsanu amal ɗin nan, aiki mai kyau ɗin nan, kuma ya yi mai yawa, wannan kaga ya yi abin da ake nema.
Nurun ala nur.
Amma in zai yi mai yawa maras kyau, to gara ya aji tattara maras kyau ɗin nan mai yawan, ya yi ƙwaya ɗaya mai kyau. Fil a'ammil agalab, an tashi bahasi, abin da yake zuwa ƙwaƙwalen mutanenmu wani lokaci sai su ɗauki a hasanu amalan ɗin nan su kai shi zuwa ga abin da ya shafi sallah, azumi, zakka, ila akhiril qa'ima.
Na'am. Janibin ibada kenan.
Wanda Allah Subhanahu wa Ta'ala yana so ya ce duniyan nan na zaraba ku ne ku yi ahsanu amalan. Wato a rayuwarku ta duniya ka cokar a komai kuna so, ana so ku yi ahsanu amalan ne. Inna ja'alna ma 'alal ardi zinatan laha linabluwahum ayyuhum ahsanu amalan. Wanda wata ita ma wannan aya ɗin ta faɗa cewa muna so ɗan adam mu jaraba shi. Amma jarabawan nan da na farko, wannan duniyar da yake ciki gida ne na jarabawa. Me ake so ya yi na wanda ya ci jarabawa?
Na'am.
Shine ya zama ya yi ahsanu amalan. Inna khalaqna al-insana min nutfatin amshajin nabtalihi. Wanda a dunkule za ka iya cewa duk wani abu da yake a cikin wannan duniya, to an samar da shi ne saboda a jaraba ɗan adam.
Na'am.
Jarabawa da wace ma'ana? Jarabawa a nan Da ma'anar cewa duk abin da ɗan adam ko kuma duk wani abu da ɗan adam zai ɗora hannun shi a kai, to akwai mai ɓullewa da mara ɓullewa.
Na'am.
Akwai wanda zai ba da natija kyakkyawa, akwai wanda zai ba da natija mara kyau.
kyakkyawa,
Jarabawan nan ba tana da alaƙa da iya kila abin da tashin farko a tunanin mutanenmu suke ɗauka ibada ila akhiril qa'ima ba, tunda shi a musulunci rayuwar ɗan adam ka cokar ana so ya yi ta ne daidai da yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake so.
Na'am.
So ba bahasi ba ne kawai iya na azumi, sallah, hajji ila akhiril qa'ima ba. La, duk wani abu da ɗan adam ya ɗora hannun shi a kai, akwai wanda zai ɓullar da shi, akwai kuma wanda ba zai ɓullar da shi ba.
Na'am.
Saboda haka jarabawa shine an ɗora ɗan adam akan farkon hanya. Suna ban san da Hausa me zan ce ba. In mutum ya zo akan hanya, ga hanyar da za ta ɓulle, ga hanyar da ba za ta ɓulle ba. A komai Allah subhanahu wa ta'ala ya aza ɗan adam a irin wannan guri. Me yasa? Saboda ana so ɗan adam ɗin da kanshi ya zaɓi gurin da yake so ya bi.
Na'am.
A ko menene? Inna hadainahu sabila.
Na'am.
Imma shakiran Kafura.
wa imma kafura.
Faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Zaɓi yana hannun ɗan adam.
Na'am.
Kuma wannan haƙiƙar duniya kenan. Saboda haka kai ne kake buƙatar ka zaɓa ma kanka.
Na'am.
Ya kake so ka rayu? Ya kake so ka bar duniyan nan? Duka wani abu ne da Allah subhanahu wa ta'ala ya bar ma ɗan adam shi a hannun shi ya zaɓa ma kanshi.
Na'am.
Me yasa? Saboda in yayi abin kirki, lokacin da ake saka ma mutumin kirki, wanda bai yi abin kirki ba, ba zai ce me yasa ake saka ma wancan ba. In Allah subhanahu wa ta'ala ya kama shi, ba zai ce ma Allah subhanahu wa ta'ala me yasa ka kama ni ba, alhali ya san cewa menene bai yi abin kirki ba. Balma a muhallin shi, kamar yadda ya tabbata, Allah ba yana badawa ko ya kama ba ne. Aikin da ɗan adam yake yi ne, in ya yi mai kyau zai ga sakamako mai kyau, in ya yi mara kyau zai ga menene? Sakamako mara kyau. Aikin ne, ɗabi'ar aikin ne yake hukunta haka. Aljanna, wuta, duk yana da alaƙa da ayyukan ɗan adam. Wannan yasa ɗan adam yana da buƙatar ya yi zaɓi mai kyau wanda kuma zai kai shi ya zuwa ga hadafi. Hadafin nan, kaga akwai hadafi na koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda shine hadafi na asasi. Amma kafin can akwai haduffa mabambanta a rayuwa.
Na'am.
Wanda ɗan adam da kanshi yake samar da wasu ahadafu, ya ce hadafi na na kaza shine kaza. Wani lokaci shari'a ta zo ta yi mai gyara, ta ce hadafin nan da kake tsammanin shine hadafi ba shi ba ne, ga hadafi na hakika. Wannan duk wani abu da ɗan adam zai ɗora hannun shi a kai, to yana da gurin da zai tike. In ya zaɓi hanya mai kyau, zai ga cewa menene ya tuƙe.
Na'am.
Bai zaɓi mai kyau ba, so zai karɓi menene natijar rashin zaɓar mai kyau ɗin shi.
Na'am.
Ya ayyuhallazina amanu amanu alaikum bi anfusakum. Kira ne ga muminai, cewa mumini kullum ana so a kowace mas'ala in zai yi zaɓi, ya yi zaɓi menene mai kyau.
Alaikum anfusakum la yadurrukum man dalla idha ihtadaytum. In kuka yi zaɓi mai kyau, wanda bai yi zaɓi mai kyau ba, rashin zaɓin shi ba zai cutar da ku ba.
Na'am.
Kuna da buƙatar ku hau tafarki madaidaici, tafarki madaidaici ɗin nan a komai. Malam Ragib al-Isfahani, wannan saboda ma'anar shari'a da ɓata ta ƙara bayyana me ake nufi, tunda wani lokaci in an yi magana shari'a da ɓata, abin da yake zuwa farko a ƙwaƙwalen al'umma shine na yi imani da ban yi imani ba. Wannan ƙada'an imani da rashin imani misdaƙi ne na shari'a da ɓata, ba ma kora wannan. Amma ba kuma iya nan ake magana ba. Wannan yasa yake cewa ɓata al'udhul an at-tariq al-mustaqim shine mutum ya bar hanya madaidaiciya. Kishiyar shi shine menene? Shari'a. Faman ihtada fa inna ma yahtadi li nafsihi wa man dalla fa inna ma yadullu alaiha. Yace ad-dalal li kulli udhulin anil manhaj. Me bata shine duk wanda ya tashi akan hanya. Amdan kana aw sahawan, da gangan ya zaɓi ya bar hanya, ko kuma ya kuskure lissafi ne. Yasiran kana au kathiran, ya tashi akan hanyar ne ɗan kaɗan ya goce, ko kuma laga baki ɗaya hannun riga da hanya ɗin nan.
Da yawa.
Wannan duka za a ce bai yi makan shi zaɓi mai kyau ba.
Mai kyau ba.
Saboda haka dalala ɓata da shiriya ko kuma zaɓi mai kyau, muke wannan Hausa ɗin da ta fi dacewa da muhallinmu. Zaɓi mai kyau da mara kyau wasu abubuwa ne da suna kishiyantar juna,
Na'am.
kuma suna haƙaƙuwa ne a tafarkin da mutum ya ɗauka da abin da mutum ya zaɓa. Da'iman wa abadan suna da alaƙa da menene hanyar da ya kama a zaɓin shi. Kuma wannan abin da ya zaɓa ɗin yana so ko baya so, to sai fa wannan natijar zaɓin da ya yi ta auku. In ya zaɓi hanya mai kyau, yana so ko baya so, natija za ta zama mai kyau.
Mai kyau.
In ya zaɓi hanya maras kyau, natija za ta zama menene? Maras kyau.
Mara kyau.
Muka yi yare dalla-dalla Malam Shamsu.
Na'am.
Kyakkyawar niyyar shi a zaɓin shi ba za ta hana natijar mai kyau ba.
Na'am.
Kyakkyawar niyyar shi a zaɓin shi ba za ta hana in ya zaɓi mummuna ya kai ga natija mummuna ba.
Mara kyau ba.
Tsarin duniya a haka Allah subhanahu wa ta'ala ya gina shi. Ba ana cewa ikhlasi baya da rawa da yake takawa, la, yana da rawa sosan gasken gaske da yake takawa. Yana da mahimmanci sosan gasken gaske. Amma mujarradin kana da ikhlasi, in ka yi zaɓi maras kyau, to sai ka girbi wannan natijar maras kyau. Ko da kuwa za a ce kana da uzuri, Allah ya sani da kyakkyawan niyya na yi, la mushkila, da kyakkyawan niyya ka yi. Amma abin da ka zaɓa maras kyau ne, wannan natijar mara kyau ɗin kuma sai ta bayyana. Wannan yasa da'iman za ka ji a rayuwa muminai ana cewa a ɗauki darasi, a ɗauki tajriba ga magabata. Ba wai sun zo sun yi da niyya mara kyau ba ne, la, da niyyar su mai kyau, kuma saboda Allah suka yi. Addini suke so su hidimta ma, yarda Allah suke nema, amma in suka kuskure a lissafi, a zaɓi, kuma dole wannan natijar menene? Ta bayyana.
Ta zama mara kyau.
Dole ta bayyana.
Saboda haka abin da ka zaɓa, to natija za ta zama daidai da menene? Abin da ka zaɓa.
Na'am.
In mutum ya zaɓi hanya mai kyau, zai zama cewa natija ta zama mai kyau. Wannan kuma a komai na rayuwar mutum, a komai, a komai. Muka zo muka ɗauka a sana'a, in yayi zaɓi mai kyau gurin sana'a ɗin nan, natija shine menene?
Za ta zama mai kyau.
Ya samu riba. Bai zaɓi mai kyau ba, bai lissafa daidai ba, natija shine wannan kayan da ya sawo ya faɗi.
Na'am.
Gurin aure ne, ya lissafa ya zaɓi mai kyau, ya zaɓi matar kirki ko mace ta zaɓi mijin kirki, natija shine menene? Rayuwar auren nan su ga mai kyau. Ya ƙi zaɓar matar kirki ko ta zaɓi zaɓar mijin kirki, sai zama ƙawanin ɗinsu wasu abubuwa ne, kalar kwalliyar shi, rigar shi, ila akiril ƙa'ima. Natijar da ta zaɓa a zaman auren nan, wannan mijin ne da ta zaɓo, natija za ta zama ba zai ta ce wallahi Allah ka sani da kyakkyawan niyya na zaɓe shi. La, wannan da gaske kyakkyawan niyya ke a muhallinta. Gurin da Allah yake ba mai kyakkyawan niyya lada, kina da naki lada. Amma yanzu zai canza wannan mijin daga mara kirki zuwa mai kirki? La, ba abin da zai canza. Wannan rashin kirkin nashi da zama zai ba da ma'ana. Wannan yasa cewa aya tana ƙaddara ma ɗan adam cewa ya hangi nesa a duk wani abu da zai ɗora hannun shi, ya sani kuma yana da alaƙa da zaɓi ɗin shi.
Haka ne.
Me ya zaɓa mai kyau ne, to zai ga mai kyau.
Na'am.
Kuma wannan yake nuna ya yi zaɓi mai kyau. Illa kawai in yana so ya ci jarabawar da Allah ya mishi a duniyan nan, ya zama menene? A hasanu amalan ne. Ya yi zaɓi maras kyau, ya yi zaɓi wanda ya fi kowane kyau, mafi kyau, ya yi zaɓi mafi kyau.
Mai kyau. Mafi kyau.
Ba wai ya yi zaɓi mai kyau ba, la, mafi kyau. Ta yadda mun yaran matasa za a ce duniya tana yi da kai. Wannan yana nuna ya zaɓi hanya menene?
Mai kyau.
Mai kyau. Ba wai muna cewa ba taimakon Allah ba, la, da'iman ɗan adam yana da buƙatar taimako da taufiƙi daga Allah subhanahu wa ta'ala. Amma kuma yana da buƙatar da kanshi ya lissafa, ya yi tsari, ya yi zaɓi.
Na'am.
Saboda haka wane a komai yana da buƙatar kullum. Wannan ya sa muke buƙatar a sallah muna cewa ihdinas siratal mustaqim.
Mustaqim.
Amma wannan muna neman taimako ne daga Allah. Amma wannan yana nuna ba mu da zaɓi? La.
La.
Wannan ya sa muna ta faɗa a sallah. Amma kuma wani lokaci in muka zaɓan mu kanmu hanyar da ba ta 'yan siratal mustaqim ba, dole menene? Mu tashi.
Natija ta zama akasin tasu.
Me yasa? Saboda duniyan nan ba bahasi ne na kai addu'a kawai ba. Lala. Kana da buƙatar ka zaɓa ka yi aiki ne. So addu'arka tana da fa'ida, amma ba ta sauke ma zaɓinka da aikinka.
Na'am.
Kana da buƙatar lissafawa da aiki daidai, ka lissafa daidai, ka yi zaɓi daidai, ka yi aiki daidai, sannan ka haɗa da menene?
Addu'a.
Addu'a. Wannan yasa Imam Sadiq alaihi salam yana da wani zance da ka ɗora shi a komai a rayuwarka.
Na'am.
Yake cewa al'amilu ala ghairi basiratin, duk wanda yake ya shiga aiki da bai zaɓi daidai ba,
Na'am.
ka sa'iri ala ghairi tariki, to ya yi kama da mutumin da yake tafiya akan hanyar da ba hanyar shi ba.
To ya kuskura hanya kenan.
Ya kuskure, ya yi kuskure hanya. La yaziduhu sur'atul mashi illa bu'dan. Sauri da ƙumaji da zai yi ta yi, da dagewa, da fata, da haƙuri, da duk wani abu da zai shigo da shi, ba abin da zai ƙara shi illa menene?
Nisa daga na'am.
Nisa daga inda yake so ya tafi. Me yasa? Tun farko bai yi zaɓi daidai ba.
Ya kuskure.
Bai lissafa daidai ba, bai zaɓi daidai ba, bai yi aiki daidai ba. Wannan a bisa ɗabi'a, duk wani abu da zai shigo da shi na ƙoƙari, na fata, ila akhirul ƙa'ima, ba abin da za ta ƙara shi illa menene?
Nisa.
Illa nisa. Allahumma illa sai in yayi wani abu da Allah subhanahu wa ta'ala ya dube shi da idan rahama, ya gaya mai wannan zaɓin da ka yi da wannan lissafin naka ba daidai ba ne. Yanzu me yake buƙata? Ba kuma sai a mai da lissafin shi daidai ba, la, rahamar da Allah zai yi mai ya gwada mai lissafin ka ba daidai ba ne, yanzu me zai yi?
Ka dawo kai
Ya dawo ya yi lissafi daidai. Wa illa ma damar yana kan wannan lissafin da wannan hanya ɗin, to bayan da za a yi ta canza rana tsaka ta koma daidai. La, yana da buƙatar ya sake zaɓi. In ya sake zaɓin nan, ba kuma ya ce duk ƙoƙarin shi da ya da a hanya ba daidai ba yana so ya kwaso shi yanzu ranar tsaka da ya dawo, in kila wancan ya kai rabin hanya, yanzu ya ce sabon zaɓi da yana so ya gan shi menene? Rabin hanya. La, yana da buƙatar La, ya faro daga farko, dole ya fara daga farko.
Ya dawo daga farko.
Amma kuma wannan yana da buƙatar, in yana so ya kai ga yanda yake ta da dacewa, yana da buƙatar himma mudha'afa da amal al-mudha'af, ya ninka himma ɗin shi, ya ninka aikin shi, saboda ya sauri menene?
Ya kai.
Ya kai. Wannan nan gaba a rayuwarmu ta yau da kullum zan zo in bubbuga misalsalai ko kuma abin da muke da alaka da wannan maudu'i din.
Na'am.
Wannan yasa ko menene akwai siratul hamid, akwai kuma menene? Siratul jahim. A komai siratul hamid shine kayi zaɓi mai kyau. Wannan yasa a gobe kiyama waɗanda suke zaɓi mai kyau har a nan duniya ɗin, lisanil hali ɗin shine Allah yana cewa huɗu ila siratul hamid. Kiyama za su gansu da kayan alatu da duk wani abu da ake buƙata a gobe kiyama za su gan shi. Me yasa? Saboda sun yi zaɓi mai kyau. A wannan duniyar ma in sun yi zaɓi mai kyau za su ga menene? Za su ga natija mai kyau.
Natija mai
Amma in ba su yi ba fa, a duniya da lahira, fa haduhum ila siratul jahim, za a tattara su zuwa menene? Siratul jahim. Jahannama kala biyu ce, akwai ta lahira, akwai ta duniya da sakamakon zaɓin da mutum ya yi. Aljannan na ma za mu iya cewa kala biyu ce, akwai ta lahira, akwai ta duniya ɗin nan. Ka yi zaɓi mai kyau, za ka ga natija mai kyau.
Na'am. Insha Allah gafarta malam, za mu je hutun rabin lokaci, idan muka dawo sai ku ɗora inda kuka tsaya. Masu kallon mu masu girma, za mu je hutun rabin lokaci, muna fata za ku dakace mu insha Allah. Masu kallon mu masu girma, barkanmu da dawowa hutun rabin lokaci a cikin wannan shiri naku na Fiyayyen Halitta. Muna tattaunawa ne akan ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam da kariyar kai a mahangan Alkur'ani. Muna fatan kasancewa ku tare da mu insha Allah har zuwa ƙarshen wannan shiri naku na yau. A karmakumullah, barkanmu da dawowa hutun rabin lokaci. Su malam suna ƙoƙari bayyana wata haƙiƙa dangane da abin da ya shafi cewa wato akwai ƙa'ida da Alkur'ani ya ba mu, wanda kuma hankali yake hukuntawa cewa idan mutum yana so ya ga da kyau a rayuwar shi, to yana da buƙata ya yi zaɓi mai kyau. Wannan ya tuna min da magana wani da yake cewa kowai ya da kyau zai ga da kyau. Insha Allah su malam za su iya ɗora ma masu kallo inda muka tsaya.
Shi wannan na faɗa a komai. Zan muka ɗauki saurayi matashi mai gayun shi, riga da zai sayi da wando da zai sayi kwalliya da su. In ya zaɓi mai kyau, mai ƙwari, wanda bai zuba, ba zai yi saurin lalacewa ba, ƙarshe me zai gani?
Zai ga da kyau.
Zai ga da kyau. Kayan nan za su daɗe, za a rinka cewa wane da Allah yana kaso kayan nan. Amma in ya zaɓo wacce ana wanki ɗaya ta lalace. Wannan yana da alaƙa da menene?
Zaɓin da ya mara kyau.
Zaɓin shi. Zai yi aure. Aka zo aka ce mishi, ya danganta daga guri zuwa guri.
A al'adar mu tawa da taka, a ga ƙa'ida shine in zai fara ya zama yana da ɗan wani muhalli ko yaya dai wanda zai aje matan nan. So bari in buga al'adata.
Na'am.
A gurin yin muhallin nan ya ce la kaifa makana muhallin nan da yanda ya kasance, kawai dai muhimmi shi ya yi aure. Wannan yana nuna cewa in ya zaɓan ma kanshi hanyar samun muhallin nan da cewa zai samu mai kyau, wanda kila muƙaddara yana da ɗaki ciki da falo da ɗakin shi da ɗakin yara mata da ɗakin yara maza. Wani a bisa ɗabi'a nan gaba in yayo auren nan zai ga menene fa'ida da amfanin wannan zaɓin da ya yi. Da zai zama guri ne da akwai yalwa, shi yana da muhallin shi na aje kayan shi, wasu abubuwan da baya so su shiga hannun matar shi ko yara su kai, yana da gurin da zai aje.
Yara ko iyali.
In Allah ya azurta shi da 'ya'ya maza suna da ɗakin su, bai da buƙatar ya tura su makwabta bacci. Mata ne, alhamdulillah, yana da gurin da zai aje su. Ko menene ya zaɓa shi, ya lissafa shi menene daidai. Wannan lokacin da ya aure wannan abubuwan suka auku duka zai rinka ganin su menene suna tafiya daidai.
Yanda ya dace.
Amma in ya zama la muhimmi ya samu ɗaki, sawa'un ko a gidansu ne a nema mishi guri a samu dai a yi ne a yi aure. Wannan natijar zaɓin shi zai gan shi. Yanzu kayan shi yana da wani guri da zai aje su baya da shi.
Na'am.
Yaran nan da ya haifa ƙarshe maza za a ce su tafi waje. Wannan wajen da za su tafi suwa za su haɗu da shi, wannan da yana da buƙatar ya ta'ammulin natija. Mata su kuma ko dai ya bar su a cikin gida musiba kubura, ko a fitar da su waje, wannan ita ma menene musiba a zama akan barin su a cikin gida. Wannan duka yana da alaka da menene zaɓin shi da lissafawar shi. Matan nan da zai aura ya tsaya ya kalli sifofi da addini ya faɗa, ya zaɓi wacce ta kyauta da dacewa, ta kyauta da dacewa wannan a mahangar addini da kuma shi buƙatar shi ta rayuwa. Wannan zaka ga ya daɗe bai rinka ganin cewa wai wallahi ya kamata ya sake yin wani aure ila akirul qa'ima ba. Wannan in yayi zaɓi menene mai kyau, amma in yayi zaɓa ba mai kyau ba fa, wannan dole natijar shi ta biyo baya. Zai je neman kasuwanci, in ya zaɓi hanya da sana'a mai kyau a muhallin da ya kyauta da dacewa, natija menene ta zama mai kyau. In ya zama la bai zaɓi mai kyau ba, zai zama cewa natija menene jarin kullum zai rinka gani. Ƙarshe kila ya zo ya ɗora maboya Allah da ya aure ta ya ce ba ta da ƙashin arziki, jinin su bai haɗu ba ila akirul qa'ima. Duk wanda yana da alaka da menene ya kuskure lissafi. In mun kaddara yana cikin lissafin shi ya lissafa daidai, rayuwar shi na tafiya da kyau. Yana da buƙatar ya samu sabati akan wannan lissafin daidai. Amma in ya kuskure lissafi fa, ya ce alhamdulillah, musamman ma abokanai suka ce mai bambancin mata ɗaya da biyu ɗan kaɗan ne za a ƙara a rayuwa. Ya yi wannan tsarin ya ce to yanzu kafin yaran nan su girma ai Allah zai kawo kuɗi da sauransu ila akirar ƙa'ima ya buge, ko kuma yanzu 'ya'ya maza yake da shi zai ce ai matan nan ba su zo ba, wannan ɗakin aka gyara shi aka sa wannan, sai ya je ya aure wata ya sanya ta. Yana sanya ta ta zo ta fara haifa mishi 'ya'ya menene mata. Wannan in ya bai lissafa daidai ba, natijar shi menene zai gan shi ba daidai ba. In ya lissafa zai ga menene al'amura suna tafiya daidai. Wannan komai ka ɗauka. Guri da muke rayuwa ba tsafta, kowa ya kira shi ya yi tsafta ɗin nan. Wannan yana nuna mun zaɓi mu zauna menene cikin rashin tsafta. Danniya da zalunci ana yi, kowa ya ce ya za mu iya mu ɗaga hannu mu yi ta addu'a Allah ya kawo mana mafita. Har duniya ta tashi ba za a gyara ba. In ko kaga an gyara to wasu ne da ba su wadatu da irin addu'ar ku ba suka tashi suka ce wannan yanayin yana da buƙatar menene a gyara shi. Wannan nan ko da kowace irin hanya suka bi na gyara, ma damar kaga an canza to an canza.
Na'am.
Abin da nake so in ce, shi ƙa'ida ta rayuwa ba iya lahira ba ne yake da alaƙa da zaɓin ɗan adam ba, lahar a duniya na da alaƙa da zaɓin ɗan adam. Na sani wasu a aƙidunsu za su iya zuwa su ce akwai ƙaddara ila akhiral ƙa'ima. Ni ma ba ina cewa babu ƙaddara ba, amma ƙaddara Allah ya hukunta ta ne daidai da abin da ya san za ka zaɓa.
A ilimin shi da ya gabata.
A ilimin shi da yake da shi na gaibi.
Ba wai kai kana so ka yi akasi ba ya haka ya akasa ma. La, mu ƙaddarar da muka yi imani da ita shine Allah yana rubuta abin da ya sani cewa kai za ka zaɓa. Bari mu buga misali. Malami ne yake tarbiyyantar da yare, yake karantar da su a tsari na karantarwa na Allah da Annabi da ya dace da karantarwa, ta yadda kowane yaro ya san menene wannan yaron zai iya yi, menene yake iya ganewa, wace tambaya ce zai iya amsawa, wace tambaya ce ba zai iya amsawa ba.
Na'am.
Wala Allah wani lokaci a irin gurarenmu zai iya yin wahala kila wani ya sawwara misalin da nake faɗa, amma wannan yasa na ƙayyade shi da gurin da ake karatu na Allah da Annabi.
Na'am.
Gurin da malami yana ya san yaran ko ya san waɗanda yake karantarwa ɗin nan, kuma yana sannan ba adadi suke da shi gudan mai yawa ba da za a ce kullum ba zai ji mi wane ya gane ko bai gane ba, me yake fahimta, menene bai fahimta ba.
Ya san ƙudurarsu.
Malamin da yake da irin wannan har a irin gurarenmu, guraren da babu wannan yawa ɗin, ko kuma malamin da ya yarda zai yi aiki ko da akwai yawa tsakani da Allah, zai iya hasashe kuma ci tanabbu'i na cewa wane in ya rubuta jarabawa zai ci 100% in maki 100 ne, wane 80 zai ci. Wannan yasa in wanda ya san zai ci bai ci ba, shi da kanshi in ya zo zai ce na yi mamaki ya aka yi wane bai ci jarabawan nan ba. Me yasa? Saboda ya san wane ɗin nan ya kamata a ce ya ci jarabawan nan.
Na'am.
Kamar wanda bai kamata ya ci ba, ya ce wane ya ci jarabawa amma na yi mamakin ya aka ya ci wannan jarabawa ɗin. Wannan yana nuna cewa saninka da mutum za ka iya yanke mishi hukunci akan me zai yi me ba zai yi ba. Wannan mu ɗauki abokai. Abokinka da kuka shaƙu da shi, ana zuwa aka ce ma wane ya yi kaza, zai ce ma wala wane zai aikata. Ana zuwa aka ce wane in ya samu ci gaba a rayuwa zai bar kaza, zai ce ma bari in gaya ma wane duk abin da zai samu a duniyan nan da duk matsayin da zai samu a duniyan nan, halin shi kaza ba zai taɓa barin shi ba. Me yasa? Sanin shi da shi. Wannan ɗan adam ma zai iya faɗa abin da mutum makoma za ta. Wannan yasa za ka iya cewa wane in ya tashi kaza kaza zai auku. Ana zuwa a ce wane kai ka ko ga abin da ka faɗa haka ya auku, ya ce to wane ne ai na san shi ne. So Allah subhanahu wa ta'ala yana rubuta mana abubuwan da ya san mu za mu zaɓa ne.
Na'am.
In za ka zaɓi mai kyau, Allah ya san mai kyau za ka zaɓa. Wannan yasa zai rubuta ma mai kyau ɗin nan. In za ka zaɓi mara kyau, ya san mara kyau za ka zaɓa. Ba wai ya rubuta ma ba ne kana so ko ba ka so ba, wai sai ka zaɓe shi ba. La, kai ne da kanka.
Na'am.
Ɗauki misalin da Malam Bahaushe, in mutum ya cika ya aure mata da yawa aka yi magana za a ce matar shi kabarin shi Allah ya kaddara mishi. Tambaya, me yasa shi aka kaddara mishi? Jibrilu ne ya zo ya ɗauki hannun shi yana jan shi yana cewa baya so baya so, yana ina Allah ya rubuta ma alahul mahfuz sai ka aure mata huɗu. La, shi da kanshi ne ya ganta ya ce yana so. Da kanshi ya je ya sa magabatan shi musu magana. Da kanshi yake zuwa zance in gurin da ake zance ne. Da kanshi ya ɗauki kuɗin sadakin nan ya biya. Wannan dai yana nuna menene zaɓin kanshi ne. Allah da ya rubuta mishi alahul mahfuz ya rubuta mishi abin da ya san cewa zai zaɓa. Wannan yasa a bahasi na aƙida ba ina so in shige shi ba. Akwai lahul mahfuz, akwai lahul mahwal ithbat. Abin da aka rubuta a lahul mahfuz tabbatacce ne, bai karɓar gyara, bai karɓar canji. Abin da yake lahul mahwal isbat yana da alaƙa da yana karɓar canji da gyara. Wannan bahasin shi aƙida. Ni me nake so in faɗa, shi zaɓinka a abin da muka yi imani da shi yana da gayar mahimmanci a rayuwarka.
Na'am.
Kuma wani abu ne da Allah ya ƙaddara ma ka yi zaɓi da kanka. Saboda haka in ka yi zaɓi mai kyau, to natija za ta zama mai kyau. Ka yi zaɓi maras kyau, natija za ta zama mara kyau. Wala Allah wani zai ce ai akwai musulman da ba wannan abin da kuke faɗa suke faɗa ba. Mu ce la mushkila. Shekara nawa kana gwada nasu? Ai ka ga dai natijar da ya bayar. Gwada namu ka gani. La aƙalla a aikace Wani ya zo ya samu Imam Hassan al-Mujtaba alaihi salam.
Salawatullahi wasallam.
Yake ce mai, me yasa kake ta wannan ibada din? Zai iya yiwuwa ba lahira, ba aljanna, ba wuta, ila akhirul qa'ima. Yake ce mishi, wannan ka gani yanzu in aka ta bayyana cewa babu duk abin da kake faɗa, ba abin da na yi hasara.
To in aka je lahira kenan ba wata wuta, ba wata aljanna.
Ba wani abu ne Saboda duk abin da ake so in kiyaye na kiyaye. Amma ka kaddara cewa akwai ta, kai ka ƙi ka yi.
To akwai wuta, akwai aljanna.
Yanzu ya za ka yi?
Kuma bai yi ibada ba shi.
Shi bai ibada ba. To me nake so in ci? Wani ya kaddara cewa duniyan nan ba a bisa lissafi da zaɓi take ba. Me za ka ce tun ka yi lissafi ka yi zaɓen? Me za ka ce to?
Babu.
Wanda ya in tana akan lissafi da zaɓi, in ka yi shi kina nurun ala nurun, ka kaddara ba ma shi akan take ba, sai ka ragu da menene? Wannan na farko. Na biyu, shekara nawa wannan mantikin da wannan karatun da ake muna a gida muna gwada shi, matsala nawa zuwa yanzu ya warware muna, iya abu nawa muka samu? La aƙalla ku zo ku gwada wannan ko da shekara ɗaya ne, sai ka auna shi da wannan aƙidar da kake da ita ta baya, ka gani wanne ne a aikace, ka gwada ka gani wanne ne yake ba da natija. Wannan la aƙalla a matsayin gwaji. Wancan ka gwada, wannan yasa in an yi magana za ka ce ai ba haka aka saba faɗa ba. La mushkila, zo ka gwada wannan shekara ɗaya ka gani, zo ka gwada shekara ɗaya ka gani. Wannan ka'ida ta farko, Malam Shamsu, zaɓin ɗan adam muhimmi ne. Na biyu, ƙa'ida ta biyu, yana buƙatar ya aiki. Yana buƙatar aiki. Wa an laysa lil insani illa Wa anna sa'yahu sawfa yura thumma Yujzahu jaza'al awfa.
ma sa'a. yujzahu.
Duniya da lahira. Ɗan adam baya da komai sai abin da ya yi fafatuka a kan shi, ya yi aiki a kai. Wannan fafatukar tashi a hankali za ta bayyana a ganta. Zo ka ɗauki rayuwarmu ta yau da kullum. Ɗauki misalin saurayi da na buga. Tun tashin farko ya yi zaɓi mai kyau. Ya ce rayuwar nan zaɓi na yana da muhimmanci. Ya yi zaɓi mai kyau kuma ya yi aiki. Wannan yana nuna cewa iya daidai aikin da ya yi da taufiƙin da ya samu daga Allah, za a ga menene? Wannan natija za a gani. Za a ce kai kana ganin wane fa kamar shekaran jiya wasa wasa, ji yanda ya zama. Wannan natija za ta bayyana. In kuma ya zaɓi mara kyau yana shan wahala, za a ce wane ka gan shi da lafiyar shi ƙalau, yana ɗaukan ma kanshi aiki kaza, za kalli rayuwar shi abin ban tausayi. Wannan kuma ka kalli rayuwar nan, ƙa'ida haka take. In kun yi sa'ayi mai kyau to za a gan shi. Wannan ya sa wani lokaci in mutum ya daɗe yana aiki, in natijar ta tashi bayyana sai ya ba mutane mamaki. Wanda a bahasinmu da ya gabata mun faɗa aiki abin da Farisawa suke ce ma aiki a cikin duhu. Kuma ya fi daɗi insafi, saboda za ka daɗe kana aikin ka ba a san ma kana yi ba, balantana ma a zo a wahalar da kai, a ƙirƙira ma matsaloli. Bala tunda za a ahamo ka riga menene ka kai gurin da ko an ƙirƙira ma girgijewa za ka yi ka wuce.
In ka da aka ce ma ya sha kwana.
Yawa. So wannan wani abu ne. Ƙa'ida ta biyu, banda zaɓi, ɗan adam yana buƙatar aiki. Wannan aikin nashi kuma shi ne abin da za a gani. Mai kyau ya yi za a ga mai kyau, maras kyau ya yi za a ga mara kyau.
Ba iya lahira, ba iya duniya ba, lahira ma abin da zai girba kenan. Wannan aljanna da sauransu da duk komai yana da alaƙa da aikin mutum. Kamar yanzu mun buga misali, mutumin da ya dage ya ta neman kuɗi, ya zaɓi mai kyau, ya samu hanyoyi na samun kuɗi, da wanda ya yi zaɓi amma shi bai dage wa irin wancan ba. Wannan yana nuna abin da wannan zai iya yi, wannan yana nuna ba zai iya ba.
ba zai iya yi ba.
Wannan yasa ai hurul ini ma da ake faɗa tana faɗa alaƙa da aikin mutum ba. Ba duk wacce ka gani da wannan surar ba wai kamar akwai wasu 'yan hurul ini ne an aje su, kowa za a bashi kala iri ɗaya ba. Maulana, iya yanda ka bi Allah a nan da yanda ka inganta aiki, iya hurul inin da ta kyauta da dacewa da kai maulana, haka gidanka aljanna. Wani yasa za ka ga matasa ko da ba su yi karatu ba, za ka ji wani yana cewa ko boys quarter aka aje shi. Wannan yana nuna ma shi da kanshi a fiɗirar shi ya gane aljannan nan ba hawa hawa ce fa. Kuma kai ma ka duba ka gani, ba inda za a yi wanda a nan ya ƙarar da rayuwar shi a bin Allah da bautar Allah da sauransu, ka haɗa shi da wanda la yana can yana iya nanayen shi, ko da ko a ƙarshe muƙaddara rahama Allah ta shafe shi. Amma ka san da yanzu ka ɗauki manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, kama ka san dai aljannar da gurin da za a bashi aljanna, kai kama ka san dai ba irin gidan shi za a baka ba. Kai ma ka sani, ba ka buƙatar ka ce gidan shi da naka iri ɗaya ne malam. So lahira da duniya yana da alaƙa da ɗan adam na aikin shi, kuma natija zaɓin shi da aikin shi. In yayi zaɓi mai kyau, wannan zai sa aiki in ya biyo baya ya zama yana da ma'ana. Wannan ƙa'ida ta biyu. Ƙa'ida ta uku, mai kyau da mara kyau Allah baya canza muna. Mu ne za mu canza mai kyau ɗin nan mu mai da shi zuwa menene? Mara kyau.
Na'am.
Mu ne mara kyau ɗin nan za mu dawo da shi zuwa menene? Mai kyau. Inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru. Mai kyau ne in suka ga sun fita daga ni'ima ɗin, to suna da buƙatar su caji kansu. Me suka yi ne? Me suka aikata ya canza? In suka ga mara kyau suna da buƙatar menene? Su yi aiki. Wannan shi ma a komai, a rayuwarmu ta ɗaiɗaiku, a rayuwarmu ta al'umma. Wannan yasa muka kalli ɗaiɗaiku, wanda ya dage, ya yi zaɓi, ya yi lissafi mai kyau, ya yi aiki, ya nemi ya canza rayuwar shi, sai ya tashi daga rayuwa mara kyau zuwa menene? Mai kyau. Daga talauci zuwa rufin asiri ko zuwa wadata. Wanda bai yarda ya yi ba zai ci gaba da zama a menene? A wannan talaucin nashi. Wannan yasa muna zaune a unguwa, a gari, baƙo zai zo, muna rena shi da 'yar sana'a shi. Ƙarshe a waye gari muna zuwa ko kuma suna zuwa neman aiki a gurin shi, ya taimaka musu menene? Ya nema musu gurbi su samu abin da za su ci. Alhali suna zaune a gurin, ya zo ya fara daga farko, suna yi mai dariya, suna ganin kai wannan sana'a ai ni ɗan asalin gari ba zan yi ba, ila akirul qa'ima. A ƙarshe natija aikin shi menene?
Ta zama mai kyau.
Ta bayyana. Rashin aikin su ya bayyana. Ƙasa ce, kowa ya zauna ya riƙe hannu, ya za mu yi? Al'amura haka suke tafiya. Aka koma aka yi ta addu'a maulana. Wannan yana nuna har duniyan nan ta tashi wannan ƙasar za ta gyaru? La, ba za ta gyaru ba. Ma aka samu suka ce laka ya isa haka, muna da buƙatar mu rayu rayuwa mai kyau, kuma suka yi aiki wanda ya dace, suka yi zaɓi wanda ya dace. Wannan zai zama cewa yau da gobe za a fara ci a kai su wani fa ƙasar ta fara kyau, an samu tsaro, wuta, ila akiril ƙa'ima, duka zai zama menene? Abubuwa sun gyaru.
Abubuwa su
Ƙa'ida shine Allah ba zai canza muku ba, ba zai canza muku ba. Kuna da buƙatar ku yi aiki.
aiki.
Wannan kuma zai warware matsaloli masu yawa, ba ma iya a aikinmu ba, har tambayoyin da wasu zaka je suna yi. Me yasa Allah ba zai muna maganin waɗannan azzaluman ba? Saboda ba aikin shi ba ne. Ya gaya muku aikin ku ne ku yi maganin su. Me yasa ba za a samu ƙasashenmu ba za su koma irin na ƙasashen da suka ci gaba ba? Saboda waɗanda suka ci gaba sun gina ƙasarsu, sun yi aiki. Ku kun yi? La, ba ku yi ba.
Kafirai ne, la mushkila. Kafircin su daban, amma ci gaban ƙasan su menene?
Daban.
Eh, daban. Zaman ku mumine ba shi zai sa ƙasar ta yi kyau ba. La, dole sai kun yi aikin nan, sai kun gina ta. Ba ku gina ta ba, komai imanin ku ko. Me yasa duniya Allah ya gina ta a wannan lissafin ne? Waya aka yi kafiran nan suka zo suka abin nan? Wala sun yi aiki, maulana. Kuna zaune tare da su, suka yi aiki, dole su ci gaba. Kai kuma ba kai aiki ba, so wannan dole kai fama da matsala. So wannan wani abu ne da muna da buƙatar mu dawo a ɗaiɗaikunmu mu canza lissafi, a matsayinmu na al'umma mu canza lissafi. Wani abu ne da muna da buƙatar mu yi aiki. Wannan yasa har wannan abin da yake aukuwa a Gabas ta Tsakiya a yanzu, natijar da ake gani, natija ɗin menene? Waɗanda suka yi aiki ne. Iya daidai yadda suka yi aiki, iya daidai yadda za su iya menene?
Girban natija.
Girban natija. Da gaske Allah Subhanahu wa Ta'ala yana kawo taimako, amma waɗannan da suka taka kowace irin doka a duniya, ba mu'ujiza za ta kawar da su ba. Wannan yasa za ka ga muna ta cewa kai, abin yayi yawa, da gaske yayi yawa. Amma Allah Alƙur'ani ya gaya mana matsalar su za a warware ta idan menene? Aka samu wasu bayan Allah da za su yi aiki. Wannan Allah ya ce la tufsidunna fil ardi marrataini wa la ta'alunna uluwan kabira. Kowace doka za su take ta, ta ɗan adantaka, ta ƙasa da ƙasa, ta ila akiril ƙa'ima, duk wani abu da aka sani za su taka. Fa idza jaa wa'adu ulahuma ba'athna alaikum ibadan lana. Allah ce bai ce mu'ujiza zai yi ba, bai ce zai juya ƙasa ba, bai ce zai yi musu ambaliya ba. La, wasu bayan Allah ne da za su yi aiki za su zo su ce musu ya isa haka.
Uli ba'sin shadid.
Yawa, bayan shi ne. Ba mu'ujiza. In kuna jiran Allah ya yi mu'ujiza a warware matsala, ba zai yi ba, ya faɗa. Wannan aya Alƙur'ani ce, tun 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 ne Allah ya faɗa, ba zai taɓa wannan mu'ujizar ba. Amma me yake buƙata? Yana da buƙatar bayin shi su zo su yi aiki. Wannan yasa masu aikin ciki ta addu'ar Allah ya sa mu ne waɗannan bayin da ake cewa za su yi wannan aiki. So ko su ne ko ba su ba ne, matsalar nan ba za ta warware ba sai an samu bayin da za su yi aiki. Bayan nan da za su yi aiki, idan sun yi, to wani abu ne da al'umma za su gani. Kuma ko hasidin iza hasada, in bayin suka yi aiki sai ya ga natijan menene?
Aikinsu.
Aikinsu. So wani abu ne da muna buƙatar aiki, muna buƙatar aiki na ɗaiɗaikunmu, muna da buƙatar aiki a matsayinmu na mazauna muhalli ɗaya, muna da buƙatar aiki a matsayinmu na al'ummar musulmi gabaki ɗaya. Wannan ƙa'ida ɗin, duka abin da ya gina akan kariyar kai, jihadi, duka tattara su sun gina akan asasin wannan muƙaddimar da dai. Duniya kuna buƙatar ku yi zaɓi, muna buƙatar yanzu mu kare kanmu. Yana buƙatar zaɓi mai kyau, yana buƙatar aiki, yana da buƙatar yanayin da muke cikin mu canza shi, kuma za mu iya. Wannan yasa akwai wata karin magana da Iraniyawa suke da shi na cewa nahanu qadirun. Ba wani abu da ɗan adam a duniyan nan da zai yi, ma damar mutum ne, wanda mu ba za mu iya ba. Bal a saidul Imam yake cewa mu ma ya kamata mu ce za mun fi kowa iyawa, saboda mu muke da Allah, mu muke da manzan Allah, mu muke da Ahlul Baiti. So ba wanda bai yarda da Allah ba, bai yi imani da ma'aiki ba, bai yi imani da Ahlul Baiti ba, wai ya zo ya yi aiki ya dace, wai kai da kai imani da su wai ka ce ba za ka iya ba. Wannan yasa suke cewa ba wani abu a doron ƙasa da wani ya yi wanda mu ba za mu iya ba. Duk wanda ya rayu da su ya sani cewa wannan yana da tasiri a rayuwarsu. Musulmi ba wani abu da ba zai iya ba, ma damar akwai wani abu ci gaba ne da wani ya kai shi. Ci gaban nan na tattalin arziki ne, na ilimi ne, na ƙarfi ne. Wannan yana nuna musulmai za su iya. Illa suna da buƙatar menene?
Su yi aiki.
Su yi aiki.
Na'am, insha Allah gafarta malam, za mu je hutu rabin lokaci, muka dawo sai su malam su inda suka tsaya insha Allah. Masu kallon mu masu girma, za mu je hutun rabin lokaci, muna fata za ku dakace mu insha Allah. Masu kallon mu masu girma, barkanmu da dawowa hutun rabin lokaci a cikin wannan shiri naku na Fiyayyen Halitta. Zahiri lokaci ne da masu kallon mu za ku turo da saƙonanku da kuma kiraye-kirayenku, da ma'ana muna sauraron kiraye-kirayenku da saƙonninku. A taƙaice akwatinmu buɗe yake, haka ma abin gan karɓan saƙonanku. Za mu ɗora insha Allah daga inda muka tsaya. Muna fatan kasancewar ku tare da mu har zuwa ƙarshen wannan shirin naku na yau. Akramakumullah, barkanmu da dawowa hutun rabin lokaci.
To barka ka dai Malam Shamsu.
Gafarta malam, kamun ya ku ɗora inda kuka tsaya, akwai Malam Aminu Usman Sokoto yana gaisuwa zuwa gare ku da kuma fatan alkhairi. Har wala yau muna da saƙo daga cikin wato masu bibiyan ku cewa yana roƙo a taimaka mashi da shirin Annabin Rahama. So ban san wala Allah.
Mun gama, in ya turo masu program ɗin za su tura mishi.
Na'am, insha Allah. Har wala yau akwai, na'am. Har wala yau akwai saƙo daga ɗaya daga cikin masu bibiyan mu cewa yana buƙatar namban su malam da kuma Malam Ibrahim Abdallah. So shi ma ban san ko daga baya insha Allah.
In ya turo shi ma ya yi magana, masu kulawa ɗin bayan mun kammala zai yi musu magana cewa ya yi ce zai ba da namba, kuma na ce in ya turo a bashi.
Na'am.
So in ya turo ɗin, kafin su bashi za su gaya min.
Na'am.
So ba wani mushkila, insha Allah za a bashi.
To insha Allah. Su malam za su iya ɗorawa inda suka tsaya insha Allah.
Malam Shamsu, wani zai ce kila wala Allah wannan muƙaddimar da ka yi da gaske tana da kyau.
Na'am.
Kuma da tana da alaƙa da rayuwarmu. Amma me ya alaƙanta da wannan shiri da kake? Ce alaƙarta da wannan shiri, wannan muƙaddima ɗin, jihadin da ya zo a Alƙur'ani wanda Allah Subhanahu wa Ta'ala yake cewa wa qatiluhum hatta la takuna fitnatun wa yakuna dinu lillahi. A karatunmu da makarantarmu yana da alaƙa da wannan shimfiɗar.
Na'am.
Amma yaren fiƙihu abin nan da suke ce ma aljihadul ibtida'i. Me jihadul ibtida'i? Kaga a tashin farko abin da yake zo ma kwakwale ko wasu makarantun suke faɗi shine al'umman musulmi su kai ma wasu gurare hari.
Hari, eh.
Wanda lamu ba mu yi imani da wannan ba. Me yasa? Muƙaddimar da na yi a zaman da ya gabata cewa addini yana da rukuni a guda biyu, muka yaren Allama Ashahid Mutahhari yake cewa duk ma'anar da zaka ba wannan aya ɗin ka sani ba zai taɓa baka ma'anar cewa wai ka kai ma wasu hari ka ɗora su a tauhidi akan dole ba. Ya ce me yasa? Ya ce saboda tauhidi ba zai yiwu a karɓe shi a dole ba. Ba zai yiwu ba ne, tunda me imani yana da rukuni guda biyu. Na farko ganewa da tabbatar da wannan abin da na gane daidai ne.
Na'am.
Na biyu imani da shi da ƙudurta shi a zuciya. Na uku sannan ayyuka su biyo a ƙasa. Ci gaya min wanda za ka sa mutum da ƙarfi.
Babu.
Ƙarfi ne za ka sa mutum ya gano wannan abin da kake tunani daidai ne? Bai da wani alaƙa da ƙarfinka. Ƙarfi ne za ka sa shi dole ya karɓa? Mantiƙin da ake yanzu cewa akwai buƙatar mu danne su da ƙarfi. Wanda har waɗanda suke a ƙasashen yammacin suna faɗa, ya kamata ku gane wannan lissafin, waɗanda kuke kai ma wannan hare-haren da kashe-kashen ba za ku iya taɓa galaba a kansu da wannan sunan ƙarfi ba. Da gaske za ku ruguza gurare, za ku kashe mutane, za ku samar da hasarori, amma natija shine menene? Kun samar da zaman lafiyan a gurin ku ko kun sun yarda da ku?
Ƙarfi ba zai sa mutum ya yarda da kai ba. So shi jihadi ibtida'i, me ake nufi da shi? Shine duniyan nan ta zama ƙarƙashin, wato al'umman musulmi su zama su ne su fafawa kawai. Shine su ɗora ma mutane su sa su siya addini da ƙarfi? La, ba zai taɓa yiwuwa ba. Amma tun da ƙasar nan ta Allah ce, to ya kamata a ce waɗanda suka fi kowa komai to su ne masu biyayya ga Allah ɗin. Kuna da buƙatar tattalin arziki ya dawo hannunku. Yaushe zai dawo hannunku? Ku yi zaɓi mai kyau, ku yi aiki, maulana. Wannan yasa da ba mu yi ba ga yadda muke ba, maulana. Waɗancan da suka yi fa ya tana hannunsu. Me fa'idar ya zama yana hannun muminai? Saboda insaniya za a kiyaye ta.
Mutuntaka.
Mutuntaka. Za a yi abin da ya kyautu da zacewa, ba za a yi zalunci ba. Yanzu da take hannunsu fa, me suke so? Me ya yi musu? Hadda sunayen da suke badawa, yancin faɗa albarkacin baki, yancin kaza, yan adantaka, mata, yara, duk suna gani ana taka kuma suna goyon baya. Me yasa muka kasa komai? Saboda ba mu yi aiki ba. Amma wannan abin da yake aukuwa yanzu, iya aiki da zaɓi muka yi mai kyau, za matsala za ta warware. Na wani bature da yake cewa ya al'umman musulmi yau abubuwan da suke ba ƙasashen nan na tattalin arzikin ƙasarsu suka ce mun yanke shi, in ba haka ba ba mu ƙara kai shi ba sai an tsaye da wannan aikin da ake. Yake cewa wallahi za a tsaye da shi. Amma me suka yi ne? Daga waɗanda za su je a ƙarƙashin ƙasa, waɗanda suka hana a shigo, yadda suka samu musulmai takunkumi, su ma aka hana abinci, abubuwa su isa a gurinsu, za su je su ƙulla alaƙa da su ta kame ne kasuwanci. So shi meye jihadul ibtida'i? Shine akwai buƙatar al'umman musulmi su yi aiki, aikin da duniya tana hannunsu. Me yasa duniya tana hannunsu su dan ma wasu addini? La, saboda kowa ya rayu cikin yanci da walwala a kirayen mutuntaka. Wannan yasa Imam Mahdi alaihi salam da kowannen mu ya yarda in ya zo al'amura za su daidaita. Shi ma in ya zo me za a yi? Ba wai yana zuwa mu'ujiza za ta auku ba, Allah ya ce kun fa ya kuna, shikenan matsala ta warware. La wallahi, yana zuwa aiki za a fara. Wannan yasa masu aikin muminai yanzu suke cewa muna share mishi fage ne. Wannan yasa a ruwayoyin mu Imam Rida alaihi salam yana cewa daidai lokacin da Imam Mahadi zai bayyana, tun da zai ji zai tarar da akwai al'umman musulmin da sun fara yi mishi aiki. Wannan yasa ya faɗi sifofinsu. Ba wai Imam Mahadi alaihi salam in ya zo sai ya zo sannan a fara daga zero ba, maulana. Ta yanda ana ta cewa Allah ya gaggauta da bayanan Imam Mahdi, Allah ya kawo shi da gaske, Allah ya gaggauta bayanan shi. Amma bayanan shi yana nuna menene? Ya za mu yi aiki, malan. Wa illa in ya bayyana, in mu'jiza za ta auku, ya kamata ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya mu'jiza da Imam Mahdi alaihi salam dai bai kai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba. Amma manzon Allah daga ƙasa ya fara aiki, har ƙarshe al'ummar musulmi suka kai gurin da suka kai. Me jihadi ibtida'i? Shine kawai za mu yi yaren wannan zamanin, duniya tana hannun al'ummar musulmi. Ya za a yi duniya ta zama hannun ka fi kowa talauci? Ko kuma in ana neman waɗanda suka fi kowa talauci cikinmu, za a je a nemo su. Ƙauyanci, jahilci, baɗala, maulana. Wannan yasa aka ga ƙasashen musulmin na yaran wani malami, iya kuɗinsu da suke kashewa a raye-raye, in aka ba wasu al'umman musulmi su, matsalolin da za su warware Allah kawai ya san iyakarsu. Su dai waɗancan sai dai su ƙirƙira muku, su za su yi ta ƙirƙirawa, su yi ta shagaltar da ku da wannan batsala ɗin. In batsala masu addini ne, a ta shagaltar da su da abin da za ka wani lokaci wallahi sai ka ga dan Allah dan annabi me yasa ake rigima, maulana? Wasu ana rigima, maulana, kila wani ya zo ya fara bahasin carbi ko rashin carbi, maulana. Kai duk bala'in nan da mutane suke ciki, kai ba abin da ya dame ka sai carbi, maulana. Wallahi wani lokaci ya ka daga ringa ga dan Allah dan annabi duk ina muke kai kwakwalan shi. Me wannan jihadil ibtida'i? Na faɗa abin da muka yi wani da shi. Yawa.
Me jihadul ibtida'i ɗin nan? Shine duniya ta zama hannun al'umman musulmi. Da ma'anar su yi babakere, da ma'anar kowa ya mutuntaka da rashin cutuwar mutane da rashin zalunci ya maye duniya.
Wato akasin abin da ke faruwa a yau na zalunci da Cin amana ga raunana, sai zamana cewa adalci da mutuntaka ta maye gurbin wannan.
Akasi, akasi. La gashi nan mana. Wannan yasa suwa suke goyon baya? Wanda ransu ya yi musu. Wanda da a ce mizani ne na addini za su ce eh, da gaske wane cikinmu yake, ko muna goyon bayan shi, akwai maslahan mu a kare shi, amma kuma a nan gurin azzalumi ne, bai kamata a goyi bayan shi ba. Kuma abin da duniya yanzu take nema, yaushe za mu zama haka? Muna da buƙatar mu yi zaɓi mai kyau, mu yi aiki. Wannan shi kuma ba aiki ne na mutum ɗaya ba. La, wani abu ne da yana da buƙatar aiki ne ƙasa da ƙasashen da al'umman musulmi suka yi yawa su yi aiki, bayan nan sun yi aiki sannan su kama hannun sauran al'umman musulmi su ma su yi aiki ɗin.
Na'am.
A wannan ne zai zama cewa hadafi na jihadi iftida'i ya haƙƙaƙa. Kana tsammanin shi ne kawai ka tafi ka kai ma mutane hari ka ce dole su yi imani da tauhidi? Shi imani ana yin shi a dole ne? Sannan in ya zama wannan shine mantikin ka, wannan yana nuna yanzu masu ƙarfi a duniya su ma za su yi ta kawo ma hare-haren mana. Kuma abin da suka yi kenan, abin da suka musulmai kenan. Da aka samu masu wannan tunanin shine wannan yasa su kuma da suka yunkura suka danna al'ummar musulmi, kuma har yau gajiyar shi ake ci malam. Har yau gajiyar shi ake ci. Wannan danniyar har yanzu abin da suke yi kenan. Wannan yasa zaka ga da waɗanda suke musulmai ne da ba musulmai ba, yanzu sautin da yake tashi akwai buƙatar wannan lissafin a duniya a canza shi. Da cikar ƙasashen nan su taru su goya bayan abu, amma ƙasa ƙwaya ɗaya ta ce bata yarda ba, shikenan an yi wurgi da abinsu. Wannan wani irin lissafi ne da wani irin gudanarwa ce? Muka shi kan shi shugaban Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce wannan tsari ne na da, wannan zamanin yana da buƙatar wani sabon tsari insafi, abin da ya faɗa. Almuhimmi me nake so in ce shi, me ya alaƙa wannan mawdu'in da bahasin mu? Shine saboda me ma'anar jihadi iftida'i ya bayyana. Jihadi ibtida'i ba shine ka je ka tarar da wani da bai imani ba ka ce da ƙarfi sai ya yi imani. Musulunci ba zai karɓi wannan ba.
Na'am.
Saboda imani ake so ya yi. Ya za a iya imani da abin da bai gane ba? Ya za a iya imani na ƙwarai ba a tsaida mai da hujja da dalili ba da zai gano abin nan lalle daidai ne ba? Yaushe zai sakankance da shi ya ƙudurta shi a zuciyar shi? Ba ƙarfi ba ne. Wannan yasa Shahid Mutahhari yake cewa dan ma'anar da zaka ba wannan aya ɗin kaɗan ka tabbata ba za ta taɓa baka dama ka je ka dan karama wasu addini ba. Da gaske addinin mu shine daidai, amma kuma muna buƙatar wasu su gane, muna so kowa ya zo mu tsira tare, amma da ƙarfi la, ba da wannan ƙarfin ba malam.
Na'am.
Kana da buƙatar ka yi wani abu ne da za su fahimta. Ɗaya daga cikin abin da zai sa su fahimta, mafi kowa a duniyan nan. Wannan yasa za ka ji suna ce muna ku aje addini in kuna so ku ci gaba. Kuma wasu mu suka fara menene yarda da shi, ta yadda wani ma ƙauyanci ne wani in ya je wani guri ya bayyana shi addini yake. Me yasa? Saboda masu faɗa aji sun mai da abin ƙauyanci. Amma da ka kaddara hannun al'ummar musulmi al'amuran suke, musulmi ba zai ji wani abu ba. La, wanda ba musulmi ba ma me zai ce? Me yasa wai waɗannan suka samu wannan ci gaba din? Za mu ce mai kasan sirri, addinin mu shine ya ce mu tashi mu yi aiki, mu yi zaɓi mai kyau. Muka tashi muka yi aiki muka yi zaɓi mai kyau, wannan ya sa ka ga muna ci gaban nan fa. Kana so ka ci gaba, zo ka yi zaɓi mai kyau. Daga nan zai ce to ya ake zaɓin nan mai kyau? Amma yanzu za mu gaya ma mutane haka? La, mi muka yi ne? Ba na cewa ba al'ummar musulmin da suke ba, la, akwai masu yi. Akwai masu yi.
Amma galibiyan mu.
Amma galibiyan mu ban da rigima maulana akan wani abu da shekara abin kunya ne ma a ce yanzu wani yana rigima da shi. Mi muke kawai mun tsaya muna ta rigima maulana akan wani abu da bai da wani amfani.
Zahiri gafarta malam, muna da kira. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah, barkan ku dai.
Na'am malam, sannunku.
Da fatan kuna lafiya.
Alhamdulillah. Afwan,
Masha Allah, na ce
afwan, da wa muke magana?
Ina magana da Ismail Mai Hirzi Falleguwa.
Malam Ismail Mai Hirzi, barka da warhaka.
Na'am, Malam
Yawa, da fatan kuna lafiya.
To, lafiya ƙalau, Malam Ismail.
To, masha Allah, na ce na buɗe Alwilaya na ga ana darasi, in ce to bara in kira.
Muna godiya ƙwarai Malam, Allah saka da alkhairi ya bar zumunci.
Ilahi wa rabbi, gaskiya muna jin daɗin shirin ku, Allah ya ƙara gudunmawa sosai.
To, Allahumma amin.
Yawa, Allah ya ƙara ma jagora lafiya.
To, alfarman ma'aiki.
Allah ya tabbatar mana da wannan daula na tsarin addinin musulunci a wannan nahiya namu.
To, alfarman ma'aiki.
To, muna godiya, muna godiya.
To malam, muna godiya sosai, Allah ya saka da alkhairi.
Mun gode ƙwarai, Malam Ismaila.
Yawa.
Gode ƙwarai.
Allah ya saka da alkhairi.
Ilahi wa rabbi.
Sannun ku dai.
Ya tashi lafiya.
Na'am. Na'am, ga wata malam, insha Allah su malam za su yi.
Saboda haka jihadi ibtida'i ba shine dan karama mutane addini ba, da dan kara musu tauhidi ba, la, shine masu addini ɗin nan ya zama duniya tana hannunsu. Wannan yana nuna menene? Aiki. Aiki.
Na'am.
Duniya ba ta zama hannunsu ba, la aƙalla in akwai wani guri da al'umman musulmi sun fi yawa, ya kamata a ce gurin menene?
Yana hannun musulmi.
Yana hannunsu. Hannunsu kuma hannu na gaske da kowa ya sani yana hannunsu. Tattalin arziki yana gurinsu, ilimi yana gurinsu, in wani abu ne na ƙarfi da sauransu duk yana gurinsu. Wannan duk wani abu ne da yana buƙatar menene? Aiki. Wada inda muke ciki yanzu muna da buƙatar mu canza. Za ka ji a baki mun fi yawa, amma wasu guraren za ka ga la, amma waɗanda ba su yi imani da addininmu ba sun fi mu menene? Cin gajiya da more ma gurin. Me yasa? Me yasa? So in aka ce jihadi ibtida'i yana nuna la al'umman musulmi su tashi su dage su yi aiki, ya zama insaniya za ta gudana a guri ba tare da an nuna wariyar launin fata ba. Kuma su ne za su iya wannan, saboda addinin su ne yake cewa kar a nuna wannan wariyar launin fata ɗin.
To kowa yana da nashi haƙƙi da ya kamata a kiyaye mai.
Yana da haƙƙin shi ya kiyaye.
Sawa'un ya yi imani ko bai yi ba.
Ko bai yi imani ba. Kuma lokacin da ya zama da gaske yana hannunmu, lokacin ne za mu iya janyo wasu. Musamman ma akwai ɗan adam ɗin da shi ba wa'azi yake so na baki ba, shi yana so ya ganka ne rayuwarka ka ci gaba ne. Wallah maulana, amma ya ganka ka lalace a rayuwa, me zai ce? Musamman ma mu da duk musibar da ta ɗauko sai mu ɗora ma Allah. Duk abin da ya taso za mu ce Allah zai yi. So maulana, da wannan ne zaka ce wani ya zo ya karɓi addininka? Shi ya ganka kana kai ne talauci, kai ne rashin ci gaba, kai ne jahilci, kai ne, kai ne, kai ne, kai ne. So yaushe zai zo ya shigo da kanshi a cikinka? Kuma baka da wannan, kun je kuna ta rigima, malam shin su ya halatta a sa hula irin yadda ka kawo ta a kai ko bai halatta ba? In me hukunci in an kai ta bayan maulana, in ka juye ta, wanda ya ce ya fasa sawa me hukuncin shi? Ya tara gashi ya halatta? Maulana, bahasi dan Allah dan annabi, mu da muke cikin yanayin da muke ciki, bahasi ne na rigima hula? Malam shansu na buƙatar mu zo mu wa kan mu faɗa ne, wannan musibu da muke ciki ya za a yi mu fita?
Na'am.
So me jihadi iftida'i? Wannan shine jihadi iftida'i a makarantar mu. Wannan yasa shi ma aka ce ma menene jihadi ne? Aiki za ka yi. Yana da buƙatar aiki kuma ba na wasa ba, a kowane majal, a kowane ɓangare. Amma maganar cewa wai ka ɗora wani ƙa'ida ta asali shine ba tilasta addini. Ɗabi'ar musulunci ma ba zai yi ka tilasta wani akan yin shi ba, sai dai kawai kana so ka samar da munafukai ne. Su wane ne munafukan? An magana waɗanda a zahiri sun yi imani da addini amma a hakika ne ba su yi ba. Duk wanda ka kai mashi da ƙarfi a zahiri ka fi ƙarfin shi ya ƙyale ka, amma a zuciya yarda lafiyar da ba. Ai ba mu mene kake samarwa ba malam. Ɗabi'ar musulunci bai karɓar menene danƙarawa. Su kowane lokaci wasu ne da ahdaf ɗinsu, Da hadafofinsu da kisu suke su haƙƙaƙa suka fassara addinin nan yadda suka ga dama. Almuhimmin mu abin da muka yi imani da shi shine wannan. Wannan yana nuna menene aiki. Kuma wannan ƙalubale ne musamman ga mabiya makaranta Ahlul Baiti alaihi salam. Wanda muna faɗa mun yi riko da Ahlul Baiti alaihi salam, yana da buƙatar riƙon nasu ya fito fili. Ya fito fili, ba dole wani lokaci sai mun zo mun ce mu ne mabiyansu a baki ba. La Imam Sadiq yana cewa kunu du'atan lana bi ghairi alsinatikum, ku kira mutane su bi mu. Wani lokaci ba kwa buƙatar magana, kamar yadda magana ba kowa zai iya ba, kafa hujja ba kowa zai iya ba, raddin shubohi ba kowa zai iya ba, amma aiki kowa zai iya, Malam Shamsu.
Muna da kira ga wata malam. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Malam, muna tare da kai, bismillah.
Hello?
Na malam, muna tare da ku, bismillah. Malam na sauraron ku.
Allah karim. To malam, in ka kira muna jin ka mu. So ko da baka jin mu, in ka kira kawai ka ci gaba da magana, muna ji.
Na mun gode sosai, Allah saka da alkhairi.
Aiki kowa zai iya kuma dole kowa ya yi.
Muna da kira ga Assalamu alaikum.
La mushkila, malam.
Hello, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Hello.
Malam, muna jin ku idan kuna jin mu insha Allah, su malam na sauraron ku, bismillah.
Yace kuna ji na?
Eh, sosai muna ji malam, bismillah.
Okay, masha Allah. Sunana Muhammad Adam. Ina kira daga nan Azare, hello?
Malam Muhammad. Malam Muhammad, muna jin ka, bismillah.
Na. Sunana Muhammad Adam, ina kira daga garin Azare.
To Malam Muhammad.
Sorry, da Allah a yau, yes, ba na jin ka clear sosai. Ko zan sake kira da ba matsala? Ina jin ka.
La ba matsala, za ka iya sake kira ka lokaci bai kare ba, amma dai mu muna jin ka sosai.
Eh, duk da lokacin mu ya kusa karewa, gafarta malam, amma in yanayi ya bai za ku iya ƙara kira da insha Allah.
Sosai.
Zara, zai sake kira.
To insha Allah, muna godiya sosai.
Muna godiya Malam Muhammad. Wannan wani abu ne da kaga mabiya a makaranta Ahlul Baiti mu wa kan mu faɗa.
Na'am.
Muna da buƙatar wannan abin da yake a makarantar mu mu yi shi a aikace.
Na'am.
Ba a baki mu faɗa ba, kuma ya zama ba mu bambanta da menene sauran ba.
sauran Mutane ba. Muna godiya sosai, gafarta malam, da waɗannan bayanai naku masu albarka. Allah ya saka da alkhairi ya mai da ku gida lafiya, da yake lokaci ya mana halin shi insha Allah.
Insha Allah Malam Muhammad muna ba shi haƙuri, zama mai zuwa.
Na'am, insha Allah. Malam Muhammad, muna ba da haƙuri, insha Allah zama na gaba muna sauraron kiran ku insha Allah, su malam za su saurara da abin da ke da alaka da wannan. Allah ya saka da alkhairi. Masu kallon mu masu girma, a nan muka zo ƙarshen wannan shiri naku na yau. A madadin babban bakon mu, malamin mu Hujjatul Islam wal Muslimin Sheikh Yusuf Judi, da ni Shamsuddin Abdullahi da na gabatar nake muku fatan alkhairi, sai Allah ta'ala ya haɗa mu da ku a zama na gaba bi iznillah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ku huta lafiya.